Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Yau za mu yi bayani ne akan yadda banɗaki ke gusar da ni'imar mace. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kyawar zamantakewar aure mace da namiji. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Kamar yadda muka faɗa muku, yau mun zo da magani ingantacce yadda cutar banɗaki yake gusar da ni'imar mace. Mun shigo ne yau don yin nazari tare da tunatar da matsalolin da ake samu a banɗaki na ƙwayoyin cututtuka. Ina masu fama da ƙwayoyin cuta da ake samu a yayin zaman biyan buƙata a banɗaki? Dalilin yin magani akan wannan cutar don kusan jama'a da dama suna fama da toilet infection a turance. Ya kamata uwar gida ta fahimci cewa ƙwayoyin cutar da ake samu a banɗaki suna da hatsari matuƙa ga 'ya mace. Na farko, suna hana haihuwa. Ƙwayoyin cutar suna saurin busar da duk ni'imar mace. Wannan yasa duk kwalliyar da kike yi ɓata lokaci ne, mai gida ba zai gani ba saboda ya san idan ya kusance ki lokacin saduwa da ke, baki da wani ɗanɗano a tare da ke. Irin hakan ne ke haifar da matsaloli tsakanin ma'aurata. Don ba abin mamaki ba ne ba uwar gida ta yi tunanin mai gida ya tsane ta, alhali babu wata tsana. Ke ce dai baki kulawa da kanki yadda ya kamata. Yana da kyau uwar gida ta ɗauki wannan muhimmanci a wajen gano bakin zaren. Kana ta yi tsayin daka don magance cutar baki ɗaya. Shi ma shin me ya kamata ki don magance cutar da ke kamuwa da cututtukan da ake kamuwa da su a banɗaki? Ki tanadi waɗannan ayyukan kamar haka. Na ɗaya, lalle da ganyen magarya, ki riƙa shiga ciki kina zama. Na biyu, bayan nan kuma ki samu man zaitun, man tafarnuwa, man hulba, ki haɗa su da miski sai a riƙa turawa a farji. Wannan babban sinadari ne matuƙa, yana inganta mace ta kasance mace mai amsa sunanta, sannan yana warkar da cututtuka. Na uku, za ki iya samun bagaruwa da ganyen magarya, garin hulba, garin habbatu sauda, ki haɗa su wuri ɗaya ki tafasa sosai. Idan kika sauke, ki bar shi ya huce, amma da ɗuminsa ki riƙa zama a ciki. Na huɗu, ki samu man tafarnuwa, man hulba, man habba, ki dinga sha akai-akai, shi kuma zai kashe maki cututtukan da ke cikinki. Na biyar, amfanin da miski musamman bayan gama al'ada yana matuƙar taimakawa, sannan kuma yana dawo maki da ni'imar da kika rasa lokacin da kike al'ada. Na shida, za ki samu saiwar zogale da tafarnuwa ki dafa su a tare. Idan kika sauke ki bar shi ya huce, sai ki zauna a ciki da ɗan ɗuminsa har sai ya huce gaba ɗaya sai ki fita. Bayan duk waɗannan, ya ke uwar gida da sauran aiki, domin ana son ki dinga amfani da ruwan ɗumi musamman lokacin da kike al'ada. Amma mafi muhimmanci a riƙa tsaftace banɗaki ko da yaushe, don rashin tsaftace shi yana haifar da cututtuka da dama da ba za a san haƙiƙanin su ba. Kana mutum ya kasance mai wanke hannayensa a duk lokacin da ya fito daga banɗaki da sabulun ruwa. Da fatan za ku yi amfani da waɗannan kamar wajen inganta rayuwarmu tun kafin cututtuka su ci galaban kanku. Haka kuma bayan amfani da albasa don maganin haka kuma bayanin amfani da albasa don maganin rashin ɗanɗano da rigakafi wasu cututtuka. Har ila yau amfani da albasa wajen maganin sanyi da tari, asma da ciwon sanyi. Albasa kan rage maiƙon da ke cikin jini. A ƙasar Indiya, a wasu wurare da ba sa yin amfani da albasa akan same su da maiƙon cikin jini da cushe jijiyoyi da ke tafiyar da jini akan waɗanda suke amfani da tafarnuwa da kuma albasa. Albasa na ba da kariya wajen kare kumburi game da cutar daji. Har ila yau albasa na ba da kariya wajen ciwon ciki da cutar daji sauran cututtuka. Tana ƙara wa huhu ƙarfi musamman ga masu cutar asma. A wani ɓangaren kuma yana da kyau a lura da cewa idan an yanka albasa rabi, to ko dai a sa a cikin firij ko a yar da sauran, don kuwa idan aka bar shi ya kwana a yanke, in har an yi amfani da shi zai cutar da mutum, don ita albasa ta kasance kamar kura ce ga ƙwayoyin cututtuka. Jama'a, Allah ya sa mu dace. Jama'a, tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Makullin Gida ta ku ce.